A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa likitoci sun manta wani abin tiyata a cikin wata mata da girmansa ya yi faɗin faranti. Idan kun biyo mu aji ko menene wannan. Sannan su kuma 'yan sanda na riƙe da wata mata da ake zargi da sace jariri. Yanzu haka dai a nan Kano, saboda kuncin rayuwa, wani magidanci ya gurfana gaban alkali bisa zargin lakaɗawa matarsa dukan tsiya, wai saboda ya ce ta yi masa ɗan wake, ta ce babu yaji. Idan an biyo mu a ji dalilin zuwan furazani. Duka dai ta cikin wannan shiri na Inda Ranka. Masu mu, assalamu alaikum, barkanku da yau. Kuma sannunku da haƙurin sake jin aman sautin muryar Bilyamin El Idris Tudun Wada ta cikin wannan shiri na Inda Ranka, wadda masazancin magana kan ce ka sha kallo. Kuma yau ma kamar kullum, kamar yadda aka saba, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri na Inda Ranka gadan-gadan, bari mu sake yin amfani da wannan dama da ta sake faɗowa hannunmu, mu sake tunawa al'umma, musamman ma dai mabiya wa kan mu a rayuwa, cewa duk labarin da aka yi wa farkonsa kuka, ƙarshen sa dariya za a yi. A saboda haka duk sanda kaga an fara zaƙulo laifukanka, to ka gane an gaji da kai ne. A saboda haka ya kamata ka girmama kanka, ka bar musu wurin. Da fatan al'umma za dai a ci gaba da yin amfani da mai ganin don gudun yin saƙa mugun zare. Kuma a yau bari mu fara wannan shiri na Inda Ranka da batun yajin aikin gargaɗin da uwar ƙungiyar ƙwadago ta kira na kwanaki 2 da nufin tauna tsakuwa ko aya ta burge ta ji tsoro dangane da batun janye tallafin man fetur da shugaban ƙasa Tinubu ya yi yayin jawabin karɓar mulki, a ɗaya lokacin da su 'yan Najeriya ke ci gaba da ɗora hannu a kasuna gurshe kuka saboda yadda cire tallafin ya sauya rayuwarsu ta fuskoki bila adadin, wadda kan a wajen masu sharhi kan al'amuran yau da kullum da ma masu yi wasu al'amuran kallo irin na ƙurilla gani suke yi shekaru 8 ɗin baya surfe aka yi, yanzu ne aka fara niƙa cikin waɗannan kwanaki 100 na tsoron wannan gwamnati da a cikin watanni 48 ɗin da ake sa ran ta share a matsayin zangon da na farko kwanaki na tsoron wannan gwamnati kafin ta ƙara zarcewa ta ƙara yin zango na biyu idan 'yan ƙasa sun gamsu da zubin kamun ludayinta. Magana dai muke ta yajin aiki. Wakiliyarmu Ummul Kairi Abubakar Ungogo ta dubi wannan batu, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC dai ta shirya wannan yajin aiki na kwanaki 2 ne domin nuna rashin goyon baya ga halin matsin da al'ummar ƙasar nan ke ciki dalilin janye tallafin man fetur. Sai dai a iya cewa ba wannan ne karon farko da ƙungiyar ƙwadago take yin barazana da yajin aiki da kuma gudanar da zanga-zangar lumana a faɗin ƙasar nan ba. Domin ko a watan Yulin 2022 ƙungiyar ta ƙwadago ta gudanar da zanga-zanga a jihohi 36 na ƙasar nan don nuna goyon baya ga ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU, waɗanda suka shafe fiye da watanni 5 suna yajin aiki, tare da gargaɗin gwamnati ta kawo ƙarshen yajin aikin. A makonnin baya ma ƙungiyar ta ƙwadago ta gudanar da makamanciyar wannan zanga-zangar sakamakon janye tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi, inda ƙungiyar ta yi kira ga gwamnati da ta samar wa al'umma hanyoyin da za su samu sauƙin rayuwa. A iya cewa dai matakan da ƙungiyar ƙwadagon ke ɗauka kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu, domin duk dalilan da ke sa ƙungiyar ɗaukan wannan matakai ba sa cimma gaci. A zantawar mu da wasu mazauna Kano sun bayyana ra'ayoyinsu kan wannan mataki na ƙungiyar ƙwadago.
La'akari da abubuwa da yanayin ƙasar da muke ciki, ba abin da zanga-zangar da suke yi zai cimma, sai dai ya ƙara ɗaga wa mutane hankali.
Bana ganin kwalliya za a ce za ta biya kuɗin sabulu. So kusan za mu ce sai dai mu nemi wata maɓullar gaskiya.
Bana tunanin shine mafita, duba da cewa abubuwa da dama an yi zanga-zangar kuma ba a cimma wa wata mafita mai kyau ba. Inda da hali kawai dai a nemi wata hanyar da za a sasanta, ba wai ta hanyar yin zanga-zangan ba.
Dr. Abdulnasir Turawa Yola masanin tattalin arziki ne a ƙasar nan, ya yi tsokaci kan irin asarar da za a tafka sakamakon yajin aikin na ƙungiyar ƙwadago.
Abu ne da yake da illa sosai, domin cewa duka kasuwanci zai tsaya, aiki zai tsaya, kuma duka kuɗin shiga da gwamnati take samu za su tsaya. Wannan zai grounded economy din, watan tattalin arzikin ƙasar zai tsaya cak, saboda duka wasu sassa na tattalin arziki za su daina aiki in ma'aikata ba su yi aiki ba. Kuma hakan zai tsaida kuɗin shiga a wajen gwamnati, zai tsaida harkar gwamnati na yin abubuwa, kuma sannan su ma mutanen gari kamar 'yan kasuwa za su shiga cikin wani hali, hakan su ma zai shafe su, za a sake fada cikin talauci, wanda kuma hakan zai sake zubar da kimar gwamnatin da dai abubuwa da yawa wanda za su kasance in hakan ya faru.
Comrade Umar Hamis Kofar na Isa, shugaban ƙungiyar da ke rajin tabbatar da adalci a mulkin dimokuraɗiyya ta Safe Ya yi tsokaci kan yajin aikin ƙungiyar ta ƙwadago kamar haka.
Su wa'innan ƙungiyoyin ƙwadago a matsayinsu na wakilan al'umma, ƙungiyoyin da suke yi wa gwamnati matsin lamba, sukan zama masu koke da muryar talaka. Ba su da wata mafita da ta wuce su kiraye-kiraye. Bayan kiraye-kiraye, idan abu ya gagara, sai su kai ga matakin yi wa gwamnati hannunka mai sanda, ko ta hanyar zanga-zangar nuna gwamnati yatsa, ko kuma ta daka yaji irin na aiki. Ita zanga-zangar tana iya kasancewa ta zama mai matsala, ko kuma shi yajin aikin ya kasance a madadin ita gwamnati hakan ya matsa mata lamba, sai ya zama cewa talakan ƙasa shine yake tsintar kai a cikin wani irin yanayi. Lallai ya kamata zuwa yanzu ƙungiyoyin ƙwadago su zo da sababbin matakai wanda za su yi wa gwamnati matsin lamba. Idan har yajin aikin nan za a yi shi, talaka shi ya shiga cikin yanayi, ya zama cewa abubuwa duk sun tsaya, an rufe ma'aikatan gwamnati, an rufe gurare daban-daban da kasuwanni da sauransu, to zai zama talaka shine ya tsinci kanshi a cikin wani da cewa yajin aiki wato yakan yi wa ita kanta gwamnatin illa, domin za a samu under productivity.
Abin jira a gani bai wuce yadda yajin aikin zai yi tasiri wajen kawo ƙarshen matsalolin da ake fuskanta a ƙasar nan ba.
To su ma a nasu ɓangaren ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa a nan jihar Kano sun magantu kan halin da aka samu kai, gaba yadda shugabansu ke faɗa. To Allah ya kyauta.
Akwai rashin fuskanta daga wasu tsirari daga cikin al'umma. Ƙungiyar ƙwadago tana yin abin da take yi ne kan samar wa ma'aikata da sauran al'umma sauƙin rayuwa. Kuma yayin da ƙungiyar ƙwadago ta ce za ta aiwatar da wasu abubuwa da suka shafi al'ummar ƙasa gabaki ɗaya, an fi samun irin wannan tsokaci na rashin sani, na rashin ba a san me ma ake nema ba, zamanto mutane suna irin waɗannan maganganu. Amma yau da ƙungiyar ƙwadago fitowa ta ce a'a, kawai daga farkon abun nan me za a yi wa iya ma'aikata aka tsaya, mai yiwuwa ma da tuni an wuce wurin. To amma ƙungiyar ƙwadago ba iya wannan ne a gabanta ba, tana kallon cewar ya kamata a yi wa al'umma abin da ya kamata. Kar jama'a su manta, daga fara wannan abin lokacin ran da aka yi zanga-zanga a ranar shugaban ƙasa ya kira ƙungiyar ƙwadago, da ku koyar da a kira su ba a yi. Wannan ta daɗa haifar da kuɗaɗe da aka raba jihohi ake bayarwa. Ƙungiyar ƙwadago ta ga cewar bata gamsu da wannan abu na tallafi da aka ba wa jihohi ba. A'a, a yi abin da ɗan ƙasa gaba ɗaya zai amfana, abubuwa su zama sun yi sauƙi, domin ba kowa za a iya ba wa tallafi ba. Haka zalika idan an zo an canja tsarin tabbatar da gyaran waɗannan matatun man fetur, sannan an ƙirƙiri dukkanin gurin shan iskar gas da ƙungiyar ƙwadago ta dage a samar a jihohi domin a canja motoci zuwa wannan sufuri, zai yi sauƙi.
Duk da dangane da wannan batu a ƙoƙarinsu na tabbatar da abin umarnin ƙungiyar, jami'an ƙungiyar ƙwadago sun ba wa hammata iska da wasu ma'aikatan jihar Ondo kan yajin aikin gargaɗin na kwanaki 2 da ƙungiyar ta fara a yau sanadiyar cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi. Wakilinmu Zakariya Adamu na da ci gaban wannan labari.
A cikin wani faifan bidiyo an hangi jami'an ƙungiyar suna korar ma'aikatan daga ofishoshin nasu. A nan ne wasu daga ciki suka yi gardama wajen fita daga ofishoshin nasu. Nan take suka ɗauko bulala suka fara tsalala musu, har ta kai ga rigima ta ɓarke a tsakaninsu. Sai dai daga bisani hukumomi sun shawo kan lamarin.
Ranar kuma gidauniyar nan ta Munzali Abubakar Dambazau da ta saba tallafawa rayuwar al'umma a loko da sako ne, a yau ma da gidauniyar ta gabatar da tallafawa marayu da kayan abinci da kayan sakawa a faɗin ƙaramar hukumar birni, kamar da yadda shugaban gidauniyar Munzali Dambazau yake tabbatarwa duniya.
Makasudin wannan taro na wannan tallafa marayu yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka shirya na cikar kwana 100 a kan karagar mulki na mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wannan abu mun shirya jadawalinsa har zuwa kwana 100. A wancan satin da ya gabata mun gudanar da koyarwa da mata sana'o'i daban-daban mutum 250. A yau wannan ranar za a raba marayu guda 130. Wannan abin bai tsaya iya haka ba, za mu ci gaba.
Sarki Aliyu Daneji shine ɗan majalisar dokokin jihar Kano wanda kuma shine ya ƙaddamar da tallafin, har ma kuma yake yaba da ƙoƙarin wannan gidauniya.
Wannan ƙungiya ta yi ƙoƙari, tana kan yin ƙoƙari, kuma koyaushe a shirye ike da taimakawa ta kowane fanni. Saboda haka ba za mu manta da irin waɗannan abubuwa ba, dole mu masa godiya domin kawo tsari iri-iri na mutane da za su amfana a wannan, musamman a wannan lokaci da ake cikin kunci da wahala wanda aka ƙaƙaba al'ummar Najeriya.
To Allah ya taimaka. Mai sauraro, kada dai ka manta, kana sauraron shirin Inda Ranka ne fa daga nan gidan Radio Freedom muryar jama'a.
To madalla, to a nan kuma likitoci ne suka manta wani abun tiyata da ya kai girman faranti a cikin wata mata, kamar da yadda wakiliyarmu Fatima Garba Ibrahim ke tabbatar mana ta cikin wannan rahoto.
Likitoci sun barwa wata mata wani abin tiyata da ya kai girman farantin cin abinci a cikinta a wani asibitin da ke birnin Auckland a New Zealand. An cire abin tiyatar ne daga cikinta wata 18 bayan ta haihu. Tun lokacin da aka yi wa matar tiyata take fama da raɗaɗi, kuma ta yi ta zuwa wajen likitoci daban-daban domin gano mai yake damunta. Masu rajin kare hakkin ɗan adam sun ce asibitocin gwamnati ba sa lura da marasa lafiya kamar yadda ya kamata. Sai dai ma'aikatar lafiyar da lura da masu buƙata ta musamman ta yi watsi da wannan lamari, kamar yadda ta bayyana cikin wata sanarwa da ta fitar.
Turkashi masu dai azancin magana kan ce ko a cikin kwai akwai gabas, sai dai idan ɗan tsako bai niyyar yin sallah ba. To a nan kuma 'yan sanda ne suka gurfanar da wani magidanci a gaban kotu bayan da amaryarsa ta kai ƙararsa bisa lakaɗa mata na jaki kawai saboda ya ce ta dafa masa ɗan wake, ta ce babu yaji. Wakilinmu na kotu Aminu Audu Baka Noma na da ci gaban wannan labari.
Matar mai suna Maryam Muhammad ta garzaya ofishin 'yan sanda inda ta yi karar mijin nata mai suna Yahaya Garba akan ya lakaɗa mata duka har ma ake zargin ya ji mata ciwo a fuska. Ko bayan kammala binciken 'yan sanda suka aike da shi kotun majistare mai lamba 47 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hadiza Muhammad Hassan ɗauke da takardar tuhuma. Mai gabatar da ƙara lawyer gwamnati Barista Asma'u Dalatu Gwarzo ta shaida kotu cewar sabuwar takardar tuhuma ce a gaban kotun. Kotun kuma ta umarci jami'inta wato Awwal Abdullahi da ya karanto masa kunshin tuhumar. Kunshin tuhumar da ya ƙunshi gwada ƙarfi da kuma cin zarafi. Amma bayan karanto masa ya musanta, lauyansa kuma ya nemi beli, kotu kuma ta amince. Ana da zargin sa da lakaɗa matar tasa duka har ake zargin ya ji mata rauni sakamakon wani saɓani. Amma bayan fitowa da kotun filin Inda Ranka ya zo jin ta bakin matar, amma duk da ta ƙi yadda mu muryarta, amma ta ce asali ya nemi ta dafa masa ɗan wake, ita kuma ta ce masa babu yaji. Daga nan ya dinga faɗar manganu har ta kai ya dake ta. Bayan jin bayanin nata mun yi ƙoƙarin jin ta bakin mijin nata, amma haka mu bata cimma ruwa ba.
To Allah ya kyauta. To daga can jihar Koro kuwa wata akuya ce ta haifi wata akuya mai siffar mutum. Shin ko me ya kai furazani? Wakiliyar mu Zara Abdulkarim Ƙofar na isa na da ci gaban wannan labari.
A cewar matar mai akuyar Aisha Umar, ta ce akuyar ta haifi 'ya'ya biyu. Ta ƙara da cewa ɗaya cikakkiyar akuya ce, yayin da ɗayar kuma siffar mutum ce, sai dai kunnuwa da hannaye. James Adeoye, ɗaya daga cikin shugabannin al'ummar ƙauyen Adigun Oke, ya ce ya ga abin mamaki, inda ya ce ɗaya daga cikin halittun yana da gashi a ko'ina a jikinsa. Na biyun kuma ya yi kama da mutum ba gashi amma da haƙora kamar na mutum. Sai dai ɗayan mai kama da mutum ya mutu ne bayan an haife shi. Nan take mai gidan ya binne shi lokacin da ya dawo daga gonarsa. Shugaban al'ummar ya bayyana cewa akuyar ta haifi 'ya'ya kafin afkuwar lamarin, ya kuma bayyana cewa bata taɓa haihuwar irin wannan halitta ba. Manema labarai sun tattauna da wani daga cikin mazauna yankin, Mr. Lukman, ya ce lamarin ya ba wa kowane ɗan ƙauyen mamaki da kuma jama'ar da ke maƙwabtaka da su. Ya ce waɗanda ba su taɓa ziyartar unguwar Adigun Oke a baya ba sun zo ƙauyen ne tun da lamarin ya faru domin tabbatar da ko gaskiya ne akuya na iya haihuwa domin tabbatar da lamarin.
To nan kuma wata malamar makaranta ce mai suna Joy Eze ta maka mijinta Noel Chukwu a gaban kotun gargajiya da ke babban birnin tarayya Abuja saboda ya ƙi cin abincin da take dafawa bisa zarginsa da yunƙurin sanya mata guba. Wakiliyar mu Maimuna Abubakar Ladan na da ci gaban wannan rahoto. To yanzu sai fannin mu na neman taimako, inda muka karɓi takardar wani bawan Allah da yake neman kuɗin registration har kimanin naira 46,000 da kwalejin ilimi ta Kano ta rubuto masa. Haka zalika asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke Kano ya rubuta wa wani bawan Allah mai suna Usman Ibrahim takardar neman taimako domin yi masa aiki, naira 71,000 ake nema. Sannan asibitin Murtala ya rubuta wa wani bawan Allah kuɗin magani har kimanin naira 23,000 da naira 50 kuɗin magani, da fatan al'umma za dai a taimaka. Duka duka a nan wannan shiri na Inda Ranka ke dasa aya a wajen waɗanda suka taimaka wajen ganin wannan shiri ya zo gare ku, musamman Aminu Audu Baka Noma, Zunira Garo Baban Ladi, Zakariya Adamu, sai Abdurrahman Hamisu na Madina da tallafin Abdurrahman Ado Baba, duka ƙarƙashin jagorancin Madugu Uban Tafiya Nasiru Salisu Zango. Bilaminu El Idris Shirin wadan na gabatar ke roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ci gaba da yawan tanga ƙarfe daga dukkanin wani shari ko ta fitina da muke jin shakar akwata ko muke tsoronta. Kana ya ci gaba da ba mu kariya, amin summa amin. Daga nan gidan Radio Freedom muryar jama'a.